Barkanmu da warhaka, ya muka ji da haƙurin rayuwa, ya Allah ka sauƙaƙa mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Kafin karatun labarai yau a cikin shirin akwai.
Kai ba ƙaramar damuwa ba, billahi lazi sai an samu, ni na sani.
In dai masu kishi ne, gaskiya ba su fiye barin mazajensu in dai suna da saje ko gemu ko kasun ba haka ba su fiye bari.
Ni dai kawai dai an zo an ce min wai gashi nan kare ya cije shi.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu, wato dai lafiyar jarirai da dausayin ma'aurata da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai ku dakace mu. Marabanmu. Da karatun labaran a taƙaice yau ma za mu fara daga bakin Zainab Aminu Bakuri.
A yau ne mai magana da yawun kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ya jagoranci tawagar wasu manyan lauyoyi masu zaman kansu da wasu ma'aikatan kotun jihar Kano zuwa gidan ajiya da gyaran hali na yara da ke Goron Dutse. Baba Jibo Ibrahim ya ce ziyarar gidan ƙananan yaran ana kai irinta ga na manyan duk sanda aka yi ƙoƙari na magance cunkoso a gidajen gyaran hali na manya, ana yin irin kwatankwacin irinsa a na yaran shi ma, domin su ma a kalli dukkanin matsalolin da suke damun su da nufin magance su bisa tanadin doka. A nan ma gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da sababbin kuɗaɗe na naira 1,000, 500 da kuma 200 a ranar Laraba. Emefiele ya bayyana hakan ne a taron Apex Bank Monetary da ya gudana a yau Talata a Abuja. Ya ƙara da cewa CBN ba za ta ƙara kwanaki ba akan wanda ta tsayar da za a mayar da tsofaffin kuɗaɗe bankuna. Limamin masallacin Quba da ke Madina, Sheikh Muhammad Abid Al-Sindi ya rasu. A da yana jagorantar sallar tarawih ne a masallacin Annabi kafin ya koma na Quba. Shafin Twitter na Haramain Sharifain ne ya wallafa labarin rasuwar Sheikh Al-Sindi, inda ya ƙara da cewa tuni an yi jana'izarsa an kuma rufe shi a makabartar da ke garin Madina. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida Zainabu. Da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya kalli batun yadda kasuwar wasu 'yan mata ta mutu. Tauraruwar ta dusashe ɗin ba su da farin jini a gun mawaƙa da za su waƙe sunayensu su samu nasawa a status ko TikTok, daga bakin jakada Abba Usman Jibril.
Salam Baba Suda, mu ma maza ana fasa mana kai in muka ji waƙar taurarinmu, sako daga Ismail Sale Hausawa. Wallahi mu ma mun yi baƙin jini, babu waƙa mai suna Hannatu, in ji saƙon Hannatu Yahaya. Tabɗijan, kuna nufin mu Juwairiya ba mu da yawa? To albishirinku, wallahi muna da yawa. Dan Allah ku taimaka ku yi mana waƙa. Sako daga Juwairiya SI Bebeji. Shi kuma saƙon Ramlat matar Tijjani cewa yake, ana yi muna jin daɗi, kanku ake ji masu baƙin jini. Allah sarki su Safiya, ana nan zuwa kanku, abin a layi ake bi, sako daga Nazifi YY Riruwai. O Safiya a yi haƙuri, mawaƙa suna nan zuwa kanku, in ji saƙon Abdulkadir Kadawa. Shi kuma saƙon Husaina Na'ibawa cewa yake, ban taɓa jin an waƙe irin sunana ba, Husaina, kowanne laifi muka yi mawaƙa oho. To Safiya a ƙara haƙuri, layi yana nan zuwa kanku, ƙorafinku ya samu karɓuwa, in ji saƙon Yusuf M. Yamadawa. Shi kuma saƙon Sagir Saga cewa yake, to matan da ba a yi wa waƙa ba, sai ku ƙara haƙuri, ku mata ku waƙar tana nan tafe. Baba Suda gaskiya bana jin daɗi, ni ma ba a yi min waƙa ba, suna na Sakina, dan Allah ku yi mana waƙa mu ma.
Sannan Abba, kafin mu je ga jigon mu na yau, bari mu ji ƙarshen jigon na jiya, domin ashe su ma Safiya suna da irin nasu farin jinin, akwai dai ba a gano sosai ba ne, sai da aka yi hakan saboda wataƙila nasu ba irin na sauran Aisha da Fatima ko kuma Zainabun ba ne, ba kuma irin na su Mariya ba ne ba, domin gashi yau an gano tunda dai wata mata ce ta zo da waƙar su Safiyar.
Sunana Rukayya Idris Ibrahim, Ƙofar Kabuga. Akwai wata yarinya da take korafin cewar ita ba a yi musu waƙa Safiya, amma ane wasu Aisha. Shi ne ta ce to su ma me isa ba a yi musu. To sai akwai wata waƙa ta Safiya ɗin, sai na ce to bari in kawo a ɗan fara sa musu so mun taɓi su ɗan fara ji hankalinsu ya kwanta, su san cewar dai Safiya ita ma suna ne babba mai mahimmanci, kuma gashi nan za a fara sa musu.
To wani mawaƙi shi ma ya shigo da tasa waƙar.
Sunana Isa Saraki ya kasai B. Jiya da nake sauraron daddaɗan shirin nan naku mai suna Baba Suda.
Haka.
Sai nake jin wata mai suna Safiya tana korafi kan cewar su ba a yi musu waƙa. So a wannan lokaci ne sakamakon na kasance mai waƙa. Sai na ji ban ji daɗi ba, hakan yasa na kasa yin bacci.
Na.
A wannan dare ne na samu na rubuta waƙar sakamakon ina da studio na yi kiɗa na.
Wai a daren jiya ake magana?
A daren jiya ne komai da komai. Wayewar gari yau ƙarfe 10 ma na zo na kawo ta.
To ai dama Safiya babban suna ne, zai wahala a ce ba a taɓa waƙe su ba, sai dai wataƙila sababbi ne daga fitattun mawaƙa babu, kuma su ɗin ma idan da rabo za su yi muku, duk da gashi ma wasu sun fara fitowa. Da haka kuma za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda ya duba akan yadda idan aka samu kuskure magida, wanda ya duba akan yadda idan aka samu kuskure mai gida ya aski, wanda bai daidai da ra'ayin matar gida ba, take jin ba daɗi, tunda dai bai mata yadda idan ta kalle shi ba, za ta ga yayi mata daidai da yadda take so ba. Wataƙila ta fi son ya koma matashi ko ta samu damar rera masa waƙa, ita kuma ta ɗauko farar hoda ta ƙara gyara masa fuska, kaga kenan ita ma ya ganta fesfes. Wani hasashe dai ya nuna cewar matan kan zargi wasu daga cikin masu askin kan taka rawa wajen haddasa sababin ta hanyar yi wa magidantan ba irin askin da zai musu ɗin ba, amma kuma ba don wani abu irin na uwar gida ba, idan ma ƙwalƙwal aka yi masa, ai shi kenan gaba ta kai ki, madubi ya huta, tunda dai an ƙwalƙwale kan mai gida yana walƙiya kamar madubi. Bata tsaya iya magidanta ba, domin su ma ‘'yan mata suna da nasu zaɓin na irin askin da suka fi son samarin su yi musu. Kuma kafin mu je gare su, bari mu je ga magidantan domin jin zantawarsu da kada Adamu Abubakar Indallahi.
Ko da wasa sai dai a matsayin shawara, wai wannan aski ma zan yi, tace mun aski bai ba.
Wani iri kake?
Ina yin lokot ga dama zan yi afro, in na ga dama zan duk wanda raina yake so, amma ba ta taɓa buɗar bai gida ce mun dan me na wannan askin ba.
Ba kala askin da na taɓa yi, na je matata ta gani ta ce bai mata ba ko kuma ba ta son irin shi, ban taɓa ba gaskiya.
Ban taɓa yi ba, duk askin da na yi in na je sai dai mata yaba. Ka gani ba da ma da gemu, amma sila aure madan ɗira ta ce in tara mata gemu, kuma ka ga na tara mata in faranta mata ta ji daɗi.
Cire gemun kana ga ai za a iya samun damuwa.
Kai ba ƙaramar damuwa ba.
Ba ni shawara akan wasu abubuwa da take so game da askin.
Ma'ana wani iri kai?
Na yi aski normal, aka yanke saje na haka, aka gyara gashin baki na haka, sai ta ce ita abin da ta fi so, ta fi so a ja shi gaba ɗaya da gemu gaba ɗaya, sai a gyara shi gaba ɗaya.
Ita kuwa wata matar aure cewa ta yi, ta fi son ta ga mai gidanta ya sille kansa, yana sheƙi har wani nishaɗi yake bata. Ita kuwa ta ce ba ta son kwalkwal ɗin.
Ina son in ga mai gidana yana aski lokot saboda yana mai kyau.
Kamar ba kya so ya kwalkwale kan ya zama kamar
Eh, bana son ya haka saboda hakan baya mai kyau, sai fito da halittarsa gaba ɗaya.
Ni na fi so na ga yayi kwalkwabo, ya fi masa kyau.
Kawai ki ga kan nan ta saka.
Ni wallahi ya fi kyau a haka.
Ai dama masu iya magana sun ce dai dan wani karkataccen wani, ko da dai wani mai sana'ar aski cewa yayi shi fa bai taɓa samun mai gidan da ya zo ya ce zaɓen uwar gida yake so ba, amma dai ana zuwa da uwar gida ta zaɓa.
Wani ma da matar shi zai zo, ita za ta faɗi ga yanda za a yi, ba shi zai faɗa ba. Kawai shi zai zo ya zauna ne akan kujera, iya zama sai ta ce to wane za ka kala kaza za ka bi aski, ko tun kafin ya zauna ta ce da aski kala kaza nake so ka yi wa wani, kai kuma za ka ce to tun da shi mai gidanta bai ce wani abu ba, kaga dole za ka ce to ne, tun da ya riga ya nuna cewa magananta ne a magana.
Kana nufin ka ce su ma matan sun san kalar askin da ake mazajen nan?
A sun sani sosai. Ai yanzu mafi akasari mata yanzu in dai masu kishi ne gaskiya ba su fiye barin mazajensu in dai suna da saje ko gemu ko kasun baka, ba su fiye bari. Za su iya barin ka ka bari, amma sai dai dama dole akwai wani sharadi da za a yi ma, amma gaskiya ba su fiye bari ba.
To da alama dai irin wannan dalilai ne yasa kwanakin baya wani ango ya tafi da amaryarsa aski, aka yi rashin sa'a suka yi karo da baka ganin zarau sai ka tsinka, ya yi ƙoƙarin tayawa cikin rashin sani. Kuma tun da mun ji daga ɓangaren matan auren, bari mu ji daga ɓangaren 'yan mata su ma menene ra'ayinsu.
Gaskiya na fi son ringa ganin shi na yin saisayen nan da ake yi. Kawai a saisaye, amma ba ya aske kamar rantal ba. Kuma kai ya askin wannan da ake tara shi a tsakiya ko kuma wanda ake mai decoration a sa mai lalle.
Gaskiya ne na fi son in gan shi dai ya aske kanshi, amma dai ba duka ba, irin da ya haka ya gyara gashinsa ya yi kyau, har da gyaran fuska ma.
Kowa dai da kiwon da ya karɓe shi, samari masu askin banza ba market, kasuwa ta cushe. Ko me samarin za su ce?
Askin da budurwata ta fi nuna min ta fi gamsuwa da shi shine saisaye, wanda zan ɗan saisaye kan ba duka ba kuma ban bar gashi da yawa ba.
Yacce ta nuna min tana so ka ɗan ringa tara su ma haka, kana ɗan fiffike shi, kana ɗan gyaggyara shi, kar ka ringa barin sai dukun dukun ɗin nan ya ɗan ringa ƙudindine wannan.
Kaji 'yan soyayya. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Can kuwa daga unguwar Kawu da ke yankin Bubbugaji a ƙaramar hukumar Kumbotso, wani mahaukacin kare ne ya yi wa unguwar tsinke a ranar Lahadin da ta gabata, ya kuma riƙa cizon yaran mutane ba ƙaƙƙautawa, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa suka shaida wa jakada Abubakar Sabo.
Kare ne ya cije ni.
Je cije ka?
Shekaran jiya kamar ƙarfe 11.
11 na yaushe?
Na rana.
So kana sakai?
A'a, mutum yana zaune ya biyo shi ya cije shi.
Kamar mutum nawa ya ciza?
Ya dai nan mutum huɗu ne banda na shekaru mu dai 16 ne.
A wani gida karen yake?
Wallahi ba mu sa ce yake ba.
Ba karen unguwarku ba ne?
Eh.
Maimuna Salisu wata uwa ce kuma ‘yar uwa ga ɗaya daga cikin yaran da abin ya shafa, ta yi ƙarin bayani kan yadda karen ya ciji yaron nasu.
Ni dai kawai dai an zo an ce min wai gashi nan kare ya cije shi.
Karen na ina ne?
Ba a san ko na ina bane ba gaskiya. To asibiti dai aka kai shi, gashi nan sai aka yi mai treatment, yau ma za su koma.
Akwai misali tun da ku kuke ta da shi, yana wani abu ne cikin dare?
Baya komai, sai dai ranar dai wannan ya ce min bai bacci ba.
Saniya ya gidan maharba, wanda aka fi sani da Alhajin Maharba, ya daɗe yana mu'amala da karnuka, wanda kuma abin ya faru a kusa da inda yake. Hakan ta sa muka zanta da shi, wanda yake tuni rahotanni suka nuna cewar wannan mahaukacin kare an halaka shi.
Abin da ke jawo kare ke wannan abubuwan, akwai wani abu da muke kira ciwon haƙori in sanyi ya buga. To karen ya fara wannan laulayin, kaɗan bai ɗaura karen ya daɗe yana yi, karen sa ya fara wannan laulayin ya sa shi a sasari ya ɗaure. Yanzu da yake kowa yana ɗaura kare, yaro da babba, to shi yawa yaron da bai san haka ba sai ya bar karen. Shi kuma karen ya kama wannan zai tafi wata unguwar ne, ya bar unguwar sai tafi wata unguwar ya kama wannan ta'adin.
A kan batun ne kuma jakada Tijjani Adamu ya tuntuɓi wani likitan dabbobi Jibril Ibrahim Sanka ta wayar talho.
A kowace lokacin zan abin yake, ya kamata a sanar da likitocin dabbobi na wannan ita ƙaramar hukuma ko na wannan yankin su zo su kama wannan kare, a ɗauki sample ɗin shi a tura Jos a tabbatar da cewa wannan karen ya ɗauke da shi ciwon haukan kare ko bai da shi. Ta ɓangaren su yaran da ya ci dukkanin su an tattara su sai a kai su asibiti mafi kusa, musamman kamar irin su Murtala, manyan asibitoci ko Aminu Kano da sauransu. Za su ba da takarda wadda su nan Gwale ko Kundila, manyan asibitocin mu na Kano da muke sunan dabbobi, wanda za a tabbatar cizon yake.
Shin ba kashe karen za a yi ba ko kuwa ya abin yake?
A kare kan gaskiya sai an kashe shi, sai an yanke kansa, za a sa a su wanda ke ɗauke da sanyi, za a tura Jos. Ai ko da karen nan a ce lafiyar shi lau, bayan ne a kare ɗaya ci mutane 10 wani abu, alamomin ciwon kenan ai.
Allah ya kiyaye gaba. Shi kuwa wani ƙaƙƙarfa yanzu haka ya gurfana a kotu sakamakon sauran hannu da ake zargin ya kai wa wani har ya illata shi a kusa da ido. Don jin ci gaban labarin da ma wani ga jakada Abubakar Sabo.
Ƙaƙƙarfan Kabiru Umar, mazaunin unguwar Ado Kwatas da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo, wanda ake wa laƙabi da shagon 'yar Aduwa, an zargi cewa ya ware ƙarfin da Allah ya masa wajen kutufar wani mai suna Ibrahim Abdullahi a gefen idonsa na hagu, har sai da ya ga wata irin wuta wal kamar walƙiya lokacin damuna. Hakan ta sa ya gurfana a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da tuhumar gwajin ƙarfi. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashin binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa ƙunshin tuhumar sai ya musa. A nan ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 18 ga watan 12 na wannan shekara ta 2022 da muke ciki, domin masu gabatar da ƙara su gabatar da hujjojinsu. Sannan kuma aka yi umarnin da a tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali zuwa waccan rana. An kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan gyaran halin Abba Aliyu Abdullahi Kabara don sama masa sabon matsugunin da kotun ta masa a gidan ajiya da gyaran halin. Daga dai kotun, wani mai suna Alasan Aliyu ne ya gurfana da tuhumar sace motar wani mutum mai suna Abdullahi Awwal Balarabe, mazaunin Kwairanga da ke unguwar Nasarawa. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa motar samfurin Honda kimarta ta kai naira miliyan 3.
Bayan kuma Abidin ɗin ya karanta masa ƙunshin tuhumar, ta ne amsa, hakan ta sa kotun ta yi masa hukunci na ɗaurin shekara 1 dindi a gidan ajiya da gyaran hali, sannan kuma ta ce a tsalala masa bulala har guda 30, duk wanda da ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, a wani salon karin magana na Malam Bahaushe. Allah kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Abin Baba Habu. Da haka kuma za mu je ga fannin mu na dausayin ma'aurata na sada ku da kadiya Hadiza Balanti ɗiyar 'yan gurasa.
Mazan da sun sha bamban kuma rayuwarsu ta haskaka, sannan ta haskake iyalansu da zuriyarsu. Ba sawa ba fitarwa, ba leƙe ba waige ba fitina bare dukan mata. Suna tseƙem akan buƙatun matansu da 'ya'yansu tare da ba su kariya. Ba su san lasar abin hannun mace ba, balle kallon me iyayenta suka mallaka. Sun kalli nagarta sun kuma samu nagarta. Sun biyo bayan alkhairi sun samu albarka aure da zuriya ba. Allah ya ji kan mazan da ke riƙe da ragamar matansu ko da kuwa matan ba sa kyautata musu. Yabo da godiya da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta manzonmu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi wa maza wasiya da su riƙe mata da adalci da kyautatawa, kuma ya ce wanda ya fi alkhairi a cikin maza shine wanda ya fi kyautata wa iyalinsa. Da fatan ban goya mata baya ba, dukkanin kuskuren da aka gani a yafe min, tara nake ban cika goma ba. Allah ya datar da mu. Sunana Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani ya sa waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga ci gaban fanninmu na lafiyar jarirai da sada ku da kadiya Salma Hamisu Musa.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, za ta yi mana bayani akan irin jariran da ake haifar su fatar su a bushe.
Sannan abu na gaba kuma sai yaran da ake haifa da fatarsa a bushe. Yawanci yara za a haife su fata a bushe ƙarau-ƙarau haka, wasu ma za ki ga fatar tana tsatsagewa. To idan aka ga fatar yaro ta bushe da yawa, ya kamata a hanzarta a kai yaro asibiti, a iya yiwuwa akwai wani matsala da ya sa fatar ta bushe. Amma kuma akwai wanda ake haifa su kuma fatar su ta yi yaushi ne kamar tsofaffi. To wa'annan kuma ya nuna alamun cewa yaro ya wuce watannin haihuwarsa ne a ciki, ba a haife shi ba, wanda ya wuce wata 9 ya ƙara ko sati ko sati 2 ko sati 3 a ciki. To wannan suna iya fitowa da wannan fata ta ya mutse ta yi kamar ta tsofaffi, saboda ta mabiya da take ba su abinci take ba su ruwa, idan lokacin EDD ya wuce ta kuma aikinta ya daina kenan. So saboda haka ba su samun isasshen ruwa ko abinci bayan EDD ya wuce, sun ƙara kuma watannin satuttuka a ciki, to shine sai jiki duk ya yamutse yayi wannan bushewar. So ya kamata in aka haifi yaro aka ga fatarsa ta bushe ta yamutse haka, to a hanzarta a kai shi asibiti don likita ya duba ya tabbatar ba wani abu ba ne.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
Sannu Maman Aiman. Da kuma fannin namu na lafiyar jarirai muka kawo ƙarshen Baba Suda na wannan rana. A madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da ‘yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya min idanu. Abba Ibrahim lafazi ke sada an da ku ya kuma tace shirin har ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.